Bismillahir Rahmanir Rahim. A yau 16 kenan, safiyar Talata, ga watan 9, 2019, za mu ɗora gwargwadon abin da ya sauwaka cikin Suratul Araf. Za mu tashi aya ta 131 yau in Allah yadda. Allah ya ce fa'iza ja'atuhumul hasanatu, lokacin da kyakkyawan al'amari ya zo musu na rayuwa, ƙalu lana hazihi, za su ce wannan lana ƙoƙarinmu ne, domin jahilin mawadaci gani yake dabarunsa da jahilin ɗan boko dabarunsa shi yake sa ya tara kuɗi. Wa in tusibhum sayyi'atun, in mummuna abu ya afka musu, ya ɗayyaru bi Musa, sai su canfa Annabi Musa wa man ma'ahu, da wanda ke tare da shi. To ka gani, tun da aka fara karatun nan a garin nan muka fara samun matsaloli har yanzu. Kuma abin da jahilai suke kallon Alkur'ani kenan, su a gurin su aikata Alkur'ani matsala ne a gari. Wannan aƙida ta samo tun daga maguzawa su Fir'auna har kawa yanzu. Kuma in dai za a yi tallar littafi aka ce zai ba da matsala a guri, to waccan aƙida ita ce dai aka riƙe. Allah ya ce ala, ai zancen banza ne, innama da'iruhum indallah, camfin nan nasu da suke zargi, to lamarin duk daga Allah yake. In ka samu, Allah ne ya ga dama ka samu. Nawa ne yake zama ɗan bokon yana ganin duk duniya ba mai wayo gare irinsa, kuma abin duniyar ya gagare shi ya zauna ƙasan wanda ba ɗan boko ba? Sai dai inda matsalar take, walakin akasarhum, sai dai mafi yawancin su, la ya'lamuna, ba su san Qur'ani ba. Kuma wa qalu, har ma irin waɗancan maguza suke cewa sun yi wa Musa doka ta ƙarshe cewa mahma tatina bihi, duk abin da ka zo mana da shi, duk abin da za ka zo mana da shi, min ayatin, na wani abin mamaki, litasharna biha, dan kai mana su dabar da wannan aya, fa ma nahnu laka bi mu'minina, ba da za mu da kai ba. To kuma wannan ba zai sa a daina yin wa'azi ga shi maƙiyin Alƙur'ani ko maƙiyin littafin Allah ba. Allah ce to shikenan, tunda aya ba za ta yi musu ba, fa arsalna alaihim dufana, muka turo musu ambaliya, wal jarada, da masifar fari, wal kummala, da wani bala'i na kwarkwata, wadda fadi'a, da wani irin bala'i na kwaɗi, waddama, da jini ya mamaye ko ina abin da za su yi amfani da shi, ya zama ayatin, wasu ayoyin masu ban mamaki, mufassalatin, daki daki. Fastakbaru, amma fa duk da haka wanda yake Allah wa ma tugun layatu kenan, sai suka yi girman kai, wa kanu qawmun mujrimina, suka zamanto yan ta'adda mabannata. Wala ma waqa alaihim rijzu, lokacin da wannan bala'i ya afka musu, kalu, suka ce ya Musa ud'u lana rabbaka, to ka roƙa mana ubangijin naka, bi ma ahida indaka, dangane da abin da ya maka alƙawarin nan, la in kashafta annar rijiza, idan ka yaye mana wannan bala'i, lanuminanna laka, za mu yadda da kai, wala nursilanna ma'aka bani Isra'ila, za mu ƙyale 'ya'yan Isra'ila tare da kai. Falamma kashafna anhum rijza kenan, lokacin da muka yaye musu bala'in dan gwaji, ila ajalin, zuwa wani lokaci, hum baliguhu, wanda su din sun kai lokacin, izahum, nan take suka zamanto yanku suna masu warware alkawarin, suna ganin kamar wayo suke wa Allah, kamar yadda jahiliya yau ake wa Allah wayo. Idan Allah ya saukar da bala'i a ƙasa, a ce a yi saukar Ƙur'ani kaza, in wata annoba ta zo, in rashin ruwa ya zo, kuma ka karanta musu Ƙur'ani su zagi Allah su ce kalaka ta kake yi. Irin wannan dabbanci ya samo asali tun wancan zamani na maguzawa. To in ba dabbanci ba, in ba dabbanci irin na ɗan adam ba, ka yadda bala'i ya taso a karanta maka Alkur'ani, amma wai a wajen ibada ka Qur'ani ba zai ce daidai ne ka yadda daidai ba ne, wai sai ka ce Qur'ani bai iya ba. Shi yasa fantaqamna minhum, muka ɗau fansa a kansu, fa agraqnahum fil yammi, muka dilmiyar da su a cikin teku, bi annahum kazzabu bi ayatina, saboda sun karyatar da ayoyin. Kai dan waye yau ba za ka karyatar da ayoyin Qur'ani ba, baka shiga bala'i da jarabawa ba? Wa kanu anha gafilina, suka zamanto shashashu kawai. Wa aurasana alqawmal ladzina kanu yusrafuna, muka gadar da arziki ga mutanen da da yustar'afuna, an raunana su, an rena su, muka gadan musu da mai mashariqal ardi wa magaribaha, mato gabacin ƙasar da yammacin ta inda arzikin yake, allati barakana fiha, ƙasar da muka yi albarka a ciki. Wa tamat kalimatu rabbika, alƙawarin Ubangijinka shine kalmar a nan ya wa tamat kalimatu rabbikal husna, lalle kalmar Ubangijinka ta tabbata wadda ita ce mafi kyau, ala bani Isra'ila, ga 'ya'yan Isra'ila, bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi da cin mutunci da zagi da ƙazafi da aka yi musu akan addini. Wa damarna ma kana yasna'u Fir'aunu wa qaumuhu, muka rusa abin da Fir'auna yake yi da shi da jama'arsa, wa ma kanu ya arshuna, da duk abin da suke ginawa na maƙarƙashiya ko na jin daɗin rayuwa.
Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra, muka tsallakar da 'ya'yan Isra'ila teku, fa atau ala qaumin, suka iske wasu mutane, ya'kufuna ala asnamin lahum, suna nacin bautar wani gunki nasu. Itikafi, nacin ibada, shine aka kakala wani aiki kuma a can wani gurin. Kalu, suka ce, ya Musa, ya Musa, ij'al lana ilahan, to ya Musa, mu ma ka keɓe mana wani Allahn, kama lahum aliha, kamar yadda suke da alloli ga su nan mun gani. Qala Musa ya ce, innakum qaumun tajhaluna, lalle ku mutane ne da kuke cike da jahilci. Kenan da ka ce ka yadda Qur'ani gaskiya ne, ba tsayawa za ka yi a waya a dinga koya maka addini, a kwatanta maka yi sallah kaza, yi sallah. Dole ka ɗauki Qur'ani in imanin naka na gaske ne, ka karanta kawai. Suka ce inna haula'i mutabbarun ma hum fi, ya ce lalle waɗannan mutane da kuka gani, wato hallaka ce abin da suke ciki, wa baɗilin, shirme ne, ma kanu ya'maluna, duk abin da suke aikata, wannan ba Allah gaskiya ba ne. Qala Musa ya ce, a gairullahi, yanzu wani Allah, abgikum ilahan, zan nemo muku a matsayin Allah, wa huwa faddalakum alal alamina, alhali Allah shi ya fifita ku akan duniya duka. Wa iz anjaynakum min ali fir'auna, kuma an yi lokacin da muka tsallakar da ku daga bala'in mutanen Fir'auna, yasumunakum, suna gana muku su'al azabi, mummunan horo, yuqattiluna abna'akum, suna karkashe 'ya'yanku, wa yastahayuna nisa'akum, suna kunyatar da matanku. Wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Dangane da wancan abu da ya faru, akwai jarabawa mai girma daga mahaliccinku, kuma kuka cinye jarabawar, yanzu a ƙarshe za ku lalace. Wa wa'adna Musa, mun yarjejeniya tsakaninmu da Musa har tsawon 30 laila, dare 30, wa atmamnaha bi asharin, ya cika ta da wani daren 10 kuma. Fatamma miqatu rabbi, lokacin Ubangijinmu da ya kayyade ya cika, rabbihi, ubangijinsa ya cika, 40 laila, dare 40 daidai. Wa qala Musa li akihi Haruna akhlifni fi qaumi. Musa ya ce da ɗan uwansa Haruna, akhlifni fi qaumi, ka zama halifa cikin jama'a ta, a lura da addinin su da aikin su. Wa aslihi, ka yi ƙoƙarin kawo gyara. Wala tattabi sabilal mufsidina, kar ka biye wa hanyar waɗanda suke maɓannata ne. Walamma ja'a Musa limiqatina, lokacin da Musa ya zo dan lokacin mu ganawa da shi, wa kallamahu rabbuhu, ubangijinsa ya masa magana, qala rabbi, ya ce ya Ubangiji, arini anzur ilaika, ka ɗaga min kafa in ganka. Qala, Allah ya ce, lan tarani, ba za ka taɓa gani na ba, saboda ba shine manufar Allah ba. Walakin unzur, amma bari mu nuna maka aya. Sa ido ilal jabal, ga wannan dutsen, fa in istaqarra makanahu, idan ya tabbata a gurin da yake, fa sawfa tarani, zaka iya gani na. Falamma tajalla rabbuhu lijabali, lokacin da ubangijinsa ya bayyana da haskensa a wannan dutsen, ja'alahu dakkan, hasken kawai ya mai da dutsen rugurugu. Wa karra Musa sa'iqan, Musa ya faɗi a some. Falamma afaqa, lokacin da ya farfado, qala subhanaka, ya ce tsarki ya dace da kai Allah, tubtu ilaika, na tuba gare ka dalilin wannan tambayar abin da yafi ƙarfi na, wa ana awwalul mu'minina, ni ne farkon masu yadda lallai akwai ka Allah, ko ban ganka ba kenan. Wannan ita ce aya ta 143 a suratul Araf. Za mu kwana kuma sai Allah ya kai mu inda sauran rayuwa sati na gaba insha Allahu. Anan nake cewa salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.